Yadda za ka yi blocking ɗin wani kada ya kira ka idan ya sa number sa a private number, ko kuma idan baka da number shi ya kira ka ta yadda ba zai shigo wayarka ba. Don haka mu shiga cikin bidiyon. Yauwa, abin da za ka yi shine bayan ka shiga cikin nan kan phone, sai ka je nan wajen setting, sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin setting, za ka zo ka ga inda aka rubuta block numbers. To, block numbers not in contact, nan gurin idan ka danna shi, ma'ana za ka yi blocking ɗin duk mutumin da bai da number ka ko kuma baka da number shi kai. Idan baka da number shi, to idan ya kira ka ba za ta shigo ba. Wannan shine amfaninsa. To amma wannan kamar mutane 'yan kasuwa, to wannan ba zai musu amfani ba domin za a iya kiranka da baƙon number kuma abu ne mai muhimmanci. To don haka wannan in ka ga dama za ka iya amfani da shi, ko kuma in kana buƙata block hidden number. Idan mutum ya sa number sa a private number ya kira ka, wannan shi kuma ba ta shigo ba. To kaga wannan ya fi muhimmanci a nan zan ce muku. Nan kuma block list. Kana so ka yi blocking ɗin wani wanda kake da number sa ba ka so ya kira ka, sai ka shiga nan wajen plus ɗin nan. Sai ka shiga, sai ka ɗauko number shi. Misali wannan number bana so ta kira ni haka, sai ka danna add, sai ka yi shi kenan. To wannan number a ko da yaushe ba za ta iya kiran ka ba, sai dai in ta kira ta ji mai network busy ko line busy. Wannan shine amfanin a wannan blacklist ɗin. Kun gan shi?
Salamu alaikum. Yan uwa, duk mai bukatan siyan data a farashi mai sauƙi ko kati, to kai gaggawa kai rajista da wannan application din ko kuma website na albarkadata.com. Mun Albarka Data za ka riƙa samun data a farashi mai sauƙi wanda baka samun ta a sauran wasu application ko website. Domin wannan application din mun tsara shi ne domin a yan uwa su ji daɗin amfani da shi. Wanda da kuma ta link din shi yana cikin description na wannan bidiyon, ko kuma ku duba cikin comment idan a YouTube kuke kallo. Idan a Facebook ne, to ku duba saman bidiyon ko ƙasa ko comment, shi ma za ku ga an ce ga link din application din. Domin na san inda kuka rijista da shi za ku samu data a farashi mai sauƙi. Wannan number da kuke gani a ƙasa, to idan kuka yi amfani da ita, direct za ta kawo ku kan customer care na masu kula da wannan application din. Domin wannan application din ya shirya tsaf, duk wani complaint na ko korafi idan kuka yi a wannan numbers, sha Allahu ba ku da damuwa, za kuma ku ji daɗin amfani da shi. Don haka sai mun ga.